Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi bayani ne akan email address, kasancewan kafin ka cika form namu dole sai in kana da email address. To, menene email address? Farko kafin mu san menene email address, muna buƙatar mu san menene account. Domacin duk lokacin da aka kira email address za a yi magana akan account. Bari mu fara da menene account. Idan aka ce account, ana nufin rajista ne wadda yake tsakanin wani da kuma kamfani. A inda wannan kamfani ɗin za ta tattari bayanan wannan customer, misali za ta ɗauki suna, wani lokaci number waya, wani lokaci abubuwa dai da yawa waɗanda za a tambaya. Wannan ya dogara kamfani zuwa kamfani. Wata kamfani za ta tambayi abubuwa da yawa, wasu kuma kaɗan. To, yayin da suka ɗauki bayanan customer, za su yi amfani da wannan bayanan nan gurin sadarwa tsakanin wannan kamfani ɗin da kuma customer nan, sannan kuma da kasuwancin da zai biyo baya. Wani lokaci kuma za su yi amfani da wannan bayanai ɗin wurin sadar da ko kuma a samar da sadarwa tsakanin wannan customer da wani customer su wanda ya rijista da su. Kamar da yadda kake jin a account na banki misali, banki takan ɗauki bayanan mutane wanda take amfani da waɗannan bayanai ɗin gurin tura kuɗi daga wani account zuwa account daban. Haka kuma idan muka zo ɓangaren misali kamfanonin sadarwa kamar irin MTN da kuma Airtel, su ma suna amfani da wannan account ɗin, sai dai su nasu ba a kiran shi account kai tsaye kamar yadda ake yawan kiransu da sauran irin na banki da sauransu. To, waɗannan bayanan nan da ake karɓa suna taimakawa sosai gurin sadarwa, misali tsakanin bankin ko kuma in ce tsakanin kamfani da customer ko kuma daga customer zuwa customer. To, kamar misali yadda kamfanin sadarwa suke amfani da ko kuma in ce kamfanonin sadarwa suke amfani da account, suna baka daman ka yi kira ta hanyar baka SIM. To, lokacin da a ce baka da SIM, sai mu ce baka da account da kamfanin sadarwar, misali kamar MTN, misali baka da SIM na MTN, zai zama baka da account da su. Haka Airtel in baka da shi babu. Haka kuma wanda kake da su sai mu ce kana da account da su. Duk wanda kake da account da shi ko kuma da su, duk lokacin da ka yi wani abu za su iya gane fa ka yi wani abu kaza ko kuma ka sayi wani abu kaza, ko kuma misali in kamfanonin sadarwar ne sai su ce a'a, ka kira namba kaza, a'a, ka sa kati, ka tura saƙo da sauransu. Duka za su iya ganin waɗannan bayanai ɗin kasancewan ka yi rajista da su. Idan baka yi rajista da su ba, ba za su baka dama ko kuma baka da daman ka yi amfani da waɗannan misali kayayyakinsu. To, bari mu koma ta ɓangaren a ce intanet, mana yanar gizo. Idan misali ka ɗauki wayarka sai ka yi rubutu, ka yi searching abu a intanet, za ka samu bayanai nan take, za ka samu in ce duk abun da kake buƙata ko da a ce babu account akan wannan wayarka. Sai dai wannan bayanan suna zuwa maka ne kamar kawai misali ka je ne kawai kana ganin bankin mutane, kai baka da kuɗi a ciki kuma baka da account da su, kaga kenan kana ganin su ne suna yi. To, irin kamfanonin sadarwa wasu ɗin kamar irin Google suna ba da daman kawai kai searching abin da kake so kai searching kuma ka gan shi kawai, kamar irin a ce kawai yadda za ka iya ganin banki, kowace banki za ka iya ganin ta kuma ka wuce, amma baka da daman ka je ka sa kuɗi ko kuma ka ciro kuɗi a ciki kasancewan baka da account da waɗannan misali bankunan. To, haka Google ma za ka yi komi, musamman irin searching ka ga misali video a YouTube da sauransu. To amma duk lokacin da ka buƙaci misali ka tura saƙo abin da ya shafi ta intanet ko kuma ta Google, kamar irin comment a YouTube videos, ko kuma misali ka yi karatu ne, ka yi searching wani abu a Chrome ne ko kuma in ce Google, sai kana so ka yi comment ko kana so ka yi like, duka ba za ka iya yin waɗannan ba. Me yasa? Shi ne kai baka da account da su, kai kawai kamar mutumin da yake wucewa ne. To, in ka fahimci abin da na faɗa akan account, zai ansa tambayoyin da muke yawan samu a bisa cewa wai su ba sa iya yin comment duk da cewa suna ganin darussanmu a YouTube, amma ba sa iya yin comment kuma baya ba su daman irin misali su yi liking ko kuma su yi subscribing, kuma gashi suna kallon darussanmu ɗin. Abun da ke faruwa shine baka da account da Google ne ya sa. Ma'ana kai.
Kai kawai kamar mutumin da ke wucewa ne, baka da account. Misali in mun kwatanta da banki kenan, baka da account da banki, kaga duk abin da ke faruwa a bankin nan kai kawai ɗan kallo ne, amma baka da bakin cewa a'a, ka yi asaran kuɗinka ko kuma ka kai kuɗinka an ƙi karɓa. To, wannan shine account, ma'ana ka yi rajista da kamfani ta yadda za ka iya yin duk wasu abubuwan da kake da daman yi a wannan kamfani ɗin, kuma ka karɓi saƙo daga kamfani, kuma ku samu misali a ce kasuwanci a tsakaninku, sun san ka, ka san su. Baka da account kuma yana nufin kawai kai ɗan kallo ne. Sannan kuma ba za ka iya yin komi a wannan kamfani ba, sai dai kawai ka yi kallo inda aka baka damar kallo. To, mun ɗan ji bayani akan account, hakan zai ɗan taimake mu gurin fahimtar menene email. Idan aka ce email, hanya ce ta sadarwa tsakanin kamfani zuwa customer da kuma customer zuwa customer. Idan muka ɗauki Google a misali, kamfanin Google tana ba da email address ta yadda za ka yi amfani da email address ɗin nan ka yi magana ko kuma ka tura wa Google saƙo ko kuma ka tura wani wanda yake da email address ɗin saƙo. Mai misalin shi shine kamar yadda kake da SIM na MTN. Za ka yi amfani da wannan SIM ɗin ka kira kamfanin MTN, sannan za ka yi amfani da wannan SIM ɗin ka kira duk wanda yake da MTN. Haka kuma za ka yi amfani da wannan SIM ɗin ka kira wanda bai da MTN ma, ma'ana kamar irin Zain, su Nine Mobile da sauransu. To, in mun fahimci haka, ma'ana shi email address yana matsayin kamar in ce SIM ne a gare ka. Kuma wannan email address ɗin yana matsayin number wayarka, ko kuma in ce mu kira shi dai kawai a email address naka. Maimakon a ce phone number, su kuma sai su ce email address. Don haka kamar yadda za mu zo mu yi bayani a gaba, idan ka buƙaci ka buɗe email address yana daidai da kamar za ka je ka sai sabon SIM ne, amma wannan na Google ne. Su Google ba sa ba da shi haka kamar yadda muke ganin SIM a baka a hannu da sauransu, ba sa yin haka. Yadda suke yi, za ka yi rajista ne da su, su ɗauki bayananka, wani lokaci su tambaye ka number waya, sai su baka wannan email ɗin ta yadda za ka iya ƙira, za ka iya misali tura saƙo da sauransu. To, sannan kuma wannan email address ɗin inda yake da amfani fiye da SIM shine za ka iya sa shi a kan misali na'urori daban-daban. Za ka iya sa shi a wayarka ɗaya, misali kana da waya biyu za ka iya sawa, za ka iya sa shi a kan kwamfutarka ta yadda dukansu uku suna da email naka a kai. Kuma in an tura maka saƙo, za ka yi ganin saƙon a kwamfutar, za ka yi gani a wayar farko, waya ta biyu, ko da 10 ne. Sannan kuma kamar yadda yanzu duk inda ka je za a tambaye ka number waya, misali ka zo yin rajista ko kuma ka je buɗe banki ne, za a tambaye ka number waya. To yanzu duk inda ka je za ka yi wani abu, za a tambaye ka email address, domin ya zama ruwan dare, shi ma ana amfani da shi sosai. Kamar yadda mu ma yanzu kafin ka shiga makarantar nan ka iya yin jarabawa da sauransu, za mu buƙaci email address. Sannan email address inda yake da matuƙar amfani shine kasancewa yanzu komai ana yin shi online. To, ana buƙatar email address fiye da ma number waya, kasancewan za su iya tura maka saƙo ta can ba sai an misali an caje su kuɗi ba. Misali za ka tura saƙo, misali saƙon daga MTN zuwa MTN, za ka biya misali a ce ₦4 da sauransu. Haka kuma idan za ka tura wani misali ko da ba MTN ɗin ba dai, za a caje ka kuɗi. To amma email address kamar yadda kake tura saƙon WhatsApp, haka za ka tura saƙo babu kuɗi. Sannan za ka yi amfani da shi ka tura saƙonni, misali a ce ko da 100 ne, ba za a caje ka kuɗi ba, kawai 'yar data ne. Kaman kawai ka yi magana a cikin group, gashi kowa ya samu, amma kuma ba a caje ka kuɗi ba. To wannan shine ake gaya mishi account. To duk wani abun da ka sani ko kuma duk wata kamfanin da ka buɗe online, ka yi rajista, suka san da kai, wannan sai mu ce kana da account da su. Haka in mun dubi Facebook, sai mu ce ina da Facebook account mai suna kaza. Haka kuma In ce WhatsApp. Idan muka zo ɓangaren WhatsApp, shi ma yana amfani ne da account, sai dai shi yana ƙoƙari ya yi amfani da number waya gurin buɗe wannan account ɗin. Dole sai kana da number waya sannan ka buɗe wannan account ɗin. Amma da zaran ka yi rajista ɗin, ko da wayar, in ce number ba ta hannunka, za ka iya amfani da wannan WhatsApp ɗin. To WhatsApp ma tana amfani ne kamar email address ɗin, sai dai ita dole kana buƙatar number waya sannan ka buɗe wannan email address ɗin. Yanzu haka idan na je sai na karɓi number wayarka, to zan tura maka saƙo ta WhatsApp ko da a ce number ba ta kan wayarka. Haka kuma zan yi kiranka, za mu yi video call da sauransu ko da a ce number ba ta aiki a cikin wayar ko kuma a ce tana ƙasa. Haka email ma za ka yi amfani da shi duk inda ka sani, amma shi ba ka buƙatan ka samu number kafin ka yi amfani da shi kamar yadda kake amfani da Facebook. To, don haka yanzu kafin a ce za ka iya yin comment, za ka iya bin mu live videos ka riga comment, misali kana yin duk wasu abubuwan da suka kamata a ce ka yi, dole sai kana da email. To, shi amfanin email na gaba kuma shine bayan kana da shi ɗin ma, idan ka je buɗe wani misali application ko kuma in ce ka je ka samu wata kamfani daban, misali a ce kana Chrome ne, kana buƙatan ka sa misali in ce email address naka ko kuma in ce Google account naka. Idan ka sa wannan Google account akan misali browser ka Google ko kuma in ce Chrome, zai zamana duk wani abun da ka gani a Chrome kana so ka yi comment ko kuma kana so ka yi liking ko kuma kana so ka yi wani abu dai, wannan email address ɗin zai zama a matsayin number wayarka ko kuma a matsayin abun da za a ɗauka matakin farko gurin yi maka rajista ko kuma gurin gane waye ne ke comment. Amma misali sai kana amfani da Chrome wanda baka sa email address naka a kai ba, to ba za ka iya yin in ce liking ba kuma ba za ka iya yin comment ba akan duk abin da ka gani a wannan Chrome ɗin, sai dai kawai ka gani a matsayin ɗan kallo. Wannan Chrome kenan. Haka kuma idan ka je YouTube, shi ma YouTube ba wai tun da ka buɗe email address shi kenan ba. Ana buƙatan ka sa email address ko kuma in ce ka sa Google account naka gurin yin register da YouTube ɗin. Kana zuwa YouTube, idan ka sa email address naka sai ya zama YouTube ɗin ko kuma in ce kamfanin YouTube ɗin ta san in ce waye ne kai, domin tana amfani da wannan email address naka ɗin kamar a ce number waya. Hakan zai nuna kawai ka yi rajista da su, sukan iya tura maka saƙo, sukan iya maka duk wasu abubuwan da suka kamata, misali irin na sadarwa. Don haka za ka yi comment, za su ce ga wanda ya comment. Bare zama dai kamar baka buɗe account da su ba, ma'ana a matsayin ɗan kallo. Haka bayan nan za ka je Gmail domin ka riƙa tura saƙo kana karɓan saƙonni. Waɗannan saƙonni ɗin akwai application nasu daban. Kamar yadda ka sani kana amfani ne da SIM, amma in za ka yi kira za ka je ka shiga nan ko kuma contact. Haka kuma idan za ka yi tura saƙonni, duk da cewa da SIM ɗin kake aiki, amma sai ka je wani application mai zaman kanshi mai suna Messages. To amma kana zuwa wancan wuri ɗin, number ka zai yi amfani automatic kawai a wannan application ɗin, ba sai ka sa number ka kai ba. To amma in ka zo email kuma, in ka shiga Gmail ɗin ko ma'ana application ɗin za ka riƙa amfani da shi gurin tura saƙonnin nan, shi ma dole sai ka sa mishi account ɗin, ma'ana email address naka ɗin. Wannan hanyar da za ka bi ka sa email address akan duk wani application da kake so ana gaya mishi sign in. Duk wani abun da kake so ka sa mishi email address a kai, za a rubuta maka sign in. Idan kuma an yi sign in a cikin, misali akwai wasu account ɗin da suke aiki da wannan a YouTube ɗin ko Gmail ɗin ko kuma in ce Chrome ɗin. Idan ka taɓa, akwai inda za ka taɓa sai nuna maka duka account ɗin da suke kan wannan application ɗin da kake amfani da shi. To a ƙasa za ka ga add account, ma'ana ka ƙara wani account ɗin banda waɗannan. Hakan zai baka daman ka sa wani sabon account akan waɗancan. To yanzu za mu shiga, za mu duba yadda ake sa waɗannan account ɗin akan duk wani application da kake so ka yi amfani da shi a email naka, musamman ma mu da za mu yi amfani da Chrome gurin misali online exam namu, dole muna buƙatar mu san Waye ne yake turo mana wannan amsoshi? Don haka Google tana buƙatan email address naka domin ta sanar da mu kai waye. To, kafin mu rufe, akwai abin da ake ce mishi password. Password yana matsayin kwaɗon wayarka. Idan ka tashi za ka sa email akan wani application, ko da a ce akan wayarka ne, kamar yadda za mu nuna muku, za su tambaye ka ka sa password naka tukuna. To, ma'ana za su je su tambaye ka menene email address ɗin, sai ka sa, sannan ka sa password naka. Daga nan za su gane eh, lalle kai ne kake da account ɗin. Kwatankwacin a ce WhatsApp ne kake so ka yi rajista da ita. To, idan ka ce musu ga ka ga number wayarka, sai su tabbatar da lalle number nan a number wayarka ce, ma'ana ta hanyar turo maka saƙo ta wannan number waya ɗin. Kuma suna yin hakan ne domin tabbatar da kai ne mai wannan layi ɗin ko kuma in ce mai wannan number ɗin. To, duk lokacin da ka kasa gamsar da su kai ne mai wannan layi ɗin ko kuma kai ne mai wannan number ɗin ta hanyar kawo musu nambobin da suka tambaye ka, ma'ana ta hanyar kawo musu wasu nambobin da ba shi ne suka tambaye ka ba, to ba za su bar ka ka yi rajista da su ɗin ba, ko kuma ka sa misali WhatsApp naka akan wannan numban ba. To, haka su ma in mun zo ɓangaren email, su ma suna amfani da password naka da kuma email address. Ma'ana za su baka daman ka sa email address ɗin, sannan sai su ce to ka sa password ɗin da yake kan wannan email address ɗin. Da ka sa password ɗin da ba shi ba, sai su in ce su ce ba daidai ba ne, kuma ba za su baka daman ka ɗaura email address naka ɗin akan wannan application ba. Domacin za su ga kaman wani ne ke so, ba ma kama ba ne, muddin baka da password ɗin kawai ka zo satan email address ne. A yanayin da aka zo aka samu mutum yana da email address naka kuma da password naka, to zai samu email address naka ne kawai. Duk lokacin da yake so zai iya sa shi akan kowane application. Ma'ana daga sun tambaye shi menene email ɗin da kuma password ɗin, kawai zai ba su, kuma za su tabbatar da lalle wannan shine password naka. Idan ka samu password, ba a so ka nuna kowa, kada wani ya sani. Kamar misali bayanan bankin ka ne, sai ka sanarwa wani, kaga yana zuwa ATM zai iya cire kuɗinka, musamman idan yana da ATM naka. Ko kuma misali a ce mutum ne ya san menene kwaɗon wayarka ko kuma in ce security wayarka, kaga kawai zai buɗe, ko kuma in ce misali idan ya saci wayar zai buɗe ya canza ne kawai ba tare da wani wahala ko wani ciwon kai ba. To don haka idan ka samu password ba a so ka nuna kowa, domacin labaran da ba daɗi waɗanda suka yi kama da sata sukan farawa ne daga samun wannan password ɗin. To, a darasi mai zuwa za mu koyar da yadda za ka yi creating ko kuma yadda za ka samo email address naka. Kamar misali a ce za ka je ka yi rajista da Google domin ka samu email address ɗin da za ka yi amfani da shi a YouTube, a Chrome da kuma Gmail. Ka tura wani saƙo kuma wani ya tura maka saƙo ta wannan email ɗin kamar numban waya.